Masallacin Alaba Market da ke Ojo Local Government. Ga nan muna zaune, an zo an rushe shi. Wannan shine Central Mosque. Ga nan an rushe shi ba tare da sun ba da notice ɗin komi ba. Sun zo kawai sun rushe. Kuma yadda kuke gani, ba a cire gilas gilas ba, ba a cire komi ba na wayarin ɗin masallaci, ko ba a cire karafuna ba, ba a cire komi ba. Kamar yadda kuke gani, ga nan mutane ne kabbara suke yi domin ba su lamunci da wannan zalunci ba. Wannan zalunci ne wallahi. Yawwa, kamar yadda kuke gani.
Wannan masallaci ne da a jiya aka rushe shi a kasuwar Alaba Rago a cikin jihar Lagos. Farkon abin da nake so jama'a ku duba shine ku kalli masallacin nan da kyau. Wanda yake bayani, yake bidiyo, za ku je na cewa ga fanka ma yana juyawa. Kowa ya sani idan za a tashi, gwamnati za ta tashi jama'a ko da gidaje ne, tana kawo musu notice na cewa ku tashi daga yau zuwa rana kaza za mu rushe waje kaza. Ina ga wajen da ake addini, masallaci. Ya kamata a ce an kawo mu kwamitin wannan masallacin cewa rana kaza gwamnati tana buƙatar wannan fili na masallaci, za ta rushe shi sakamakon cewa za a yi hanya ta wajen, ko kuma a'a za a rushe saboda an yi masallaci akan hanyar ruwa ne, ko kuma a'a za a rushe saboda za a sake gina muku wanda ya fi shi a waje kaza, wannan location din bai dace a yi masallaci ba saboda za a yi kaza da kaza a wajen. Amma wannan masallacin babu ɗaya cikin biyu. Babu sanarwar ku tashi za a gina muku wani ne, babu cewa yayi hanyar ruwa ne, babu cewa gwamnati na son filin za ta yi kasuwa ne. Kawai lokaci ɗaya babu sanarwar komai daga hukumar masallaci, kawai ji aka yi ana rushe wannan masallacin ɗakin Allah. Na rantse da Allah, na rantse da Allah, yau da coci ne aka musu wannan cin kashin, a zo a rusa musu cocin su haka kawai, da yanzu kaji an ce an samu cocin da ke Lagos gaba ɗaya an rushe. Da yanzu kaji an ce ai cocin gari kaza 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 an hau kan kiristoci sai kashe su ake, ana rushe musu coci, ba abin da ba za ka ji ba. Amma wannan bidiyon masallacin yau gashin na gani ɗaɗɗaya biyu sun sa wanda suke eriyan wajen, amma ban ga wani malamin addini da ya fito kan mumbari yake nuna rashin jin daɗi ko kuma rashin goyon bayan shi ko kuma yadda ake ta ƙoƙarin a ga an tozarta musulmi da addinin musulunci ba. Ba wanda ya sai ya tozarta musulunci ko addinin musulunci. Addinin musulunci addinin Allah ne, mu mabiya Allah ne, mabiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In kun rusa masallaci ba mu kuka rusa ba. Amma wallahi tallahi wannan gwamnatin, musamman gwamnatin jihar Lagos, saboda mu abin da muka ɗauka shine duk inda muka ga an yi wannan abin, jihar Lagos jihar shugaban kasa ne, yana sana ake yi, da sa hannun shi ake yi, ba wai bai sani ba, saboda jihar sa ce. Har gobe babu mutumin da yake da power a jihar Lagos din shugaban ƙasar Najeriya. Allah ya sa mu dace. A wato tun da aka fara maganar Trump zai kawo hari Najeriya, duk bidiyoyi da na yi, na yi su ne kawai bidiyoyi na raha, na nishaɗi kawai, mu keeping mutanen mu busy, kar su sa wa kansu wani abin damuwa, saboda ba abin da ba Allah yake ba. Amma yau ina so zan yi magana daidai abin da na fahimta. A jama'a, da farko ina so ku sa hankalinku ku lura da kyau, ku fahimci cewa wannan abin da ake ƙoƙarin yi, in dai ta tabbata an yi, za a haɗa rigimar da ba a san ƙarshen ta a Najeriya ba. Rigimar da ake ƙoƙarin a haɗa shi ne, Trump yana magana cewa ana kashe Kirista a Najeriya, wayanda suke bin addinin Yesu Almasihu kenan, su ne Kiristoci. Magana zan yi ta hankali yau, ba cin mutuncin wani na zo yi ba. Idan zai kawo hari, zai kawo hari ne da sunan ana cin mutuncin Kiristoci ko kuma ana kashe su. Ku sani, idan Trump ya kawo hari Najeriya, in dai wannan harin ya sauka akan wani yanki na musulmai, kai ka san da cewa musulman da ke wajen ba za su bar kiristocin da suke wajen ba, saboda an kawo mana hari ne saboda ku, mu kuma akan ku za mu rama, tun da dai babu yadda za mu yi da America. Jama'a, wannan bai haɗa faɗan addini a Najeriya ba. Wato in dai abin da shugaban ƙasar America yake maganan za su yi ta tabbata da gaske suke za su yi, wallahi idan ba Allah ya kare ba, idan ba Allah ya kare ba, to wallahi tallahi lokacin da za a haɗa faɗan da ba a taɓa irin shi a Najeriya ba yayi. Sai yasa ba ma fatan wannan abin ya faru, saboda duk wanda ka ji yana maganan yana son yaƙi bai san ta ba ne. Duk wanda ka ji yana kiran bala'i bai san bala'i ba ne. Duk wanda ka ji yana kiran tashin hankali ta zo a yi bai san ta ba ne, bai taɓa ganin ta ba ne. Amma masifa ba abun so ba ne, tashin hankali ba abun so ba ne. Sannan ku sani, wasu daga cikin kiristoci kamar irin wayannan da na ga suna daga wayannan takardu suna kira wai a zo a cece su da sauransu. Trump ba zai yi wannan abun ba ne don kishin Christianity. Idan dan kishin Christianity yake, akwai ƙasashen da ake ta kashe kiristocin babu abin da yi. Ba zai yi dan kishin addini ba ne. In dan kishin addini ne, yadda ake kashe musulmai a Gaza da sun taimaka musu. Babu maganan addini, suna da wani interest ne personal nasu da suke so su cimma shi a Najeriya, sai sa suka biyo muku ta nan gun, amma ba za su yi dan ku ba ne. A lokacin da zai kawo hari, misali in ta tabbata zai kawo, ba zai ce musulmai su ware kirista su ware ba.
Kuma a duk inda ka san arewa, zai yi wuya ka je wani gari a arewa ka ce babu Kiristoci. A ko ina akwai musulmai, akwai Kiristoci. So in za mu shiga taitayin mu, mu shiga taitayin mu, mu gane cewa America ba son mu suke ba da Kirista da musulmai din. Wannan maganar da suke ba suna yi ba ne dan kishin Christianity, ƙarya suke yi wallahi. In dan kishin Kiristoci ne, akwai ƙasashen da ake kashe Kiristoci bila adadin, ba abin da za su yi. Kawai ba su da wata hujja ko dalilin da za su shigo Najeriya ne, shine yanzu suka samu wannan damar suke so su fake da ita. Wannan abu da yake ƙoƙarin faruwa, Allah kai ya tabbatar da shi. Allah ya ƙara zaunar mana da ƙasar mu lafiya. Allah ya ba mu shugabanni na gari. Duk waɗanda suke da hannu ko baki wajen durƙushewar Najeriya, musamman yankin arewa, Allah ka tozarta su, ka wulaƙanta su. Allah ka ga bayan su. Allah ka cire musu farin ciki da jin daɗi. Duk dukiyar da za su tara, Allah kar ka ba su ikon amfana da ita. Wannan shine kawai.
Ka ce ba za ka iya auren 'yar fim ba ko kuma 'yar gidan solo saboda kana da kishi. Amma kishinka baya hana ka kai soyayya da su. Amma zai hana ka ka aure su.
Wannan shine bidiyon da Musbahu AK Anfara yayi. Yan masana'antar mu na solo suka fito, kowa na faɗan abin da zai iya faɗa, kowa na tofa albarkacin bakinsa. A idan da kuwa Musbahu adalci shine kowane ɗan adam yana da ra'ayinsa, wanda wannan ra'ayin shi ne personal, a ran shi yake jin haka. Musbahu AK Anfara yana da damar da zai fito ya faɗi ra'ayin shi, ba kuma uban da ya isa ya canza masa. Shi wannan ra'ayinsa ne ya fito ya faɗa. Bai ce muku dan shi ba zai iya auren 'yar solo ko 'yar fim ba, ku kar ku aure su ba. Cewa yayi shi Musbahu Anfara ba zai iya ba. Dalilin shi shine yana da kishi. Idan bari mu buɗe muku maganar da yayi a dunkule. Abin da Musbahu yake nufi shine ba zai iya auren macen da yake da yaƙini da tabbacin cewa wani ya taɓa sex da ita, ko kuma in ce wani ya taɓa fasikanci da ita ba. Ko da sun je suna zaman aure, a duk lokacin da ya tuna wannan abin zai iya damun shi har ma ya ɓata masa zaman aurensa. Wannan shine abin da Musbahu yake nufi, amma ya faɗe shi a dunkule. Sannan ina so ku gano wani abu. Idan aka ce ra'ayi ra'ayi ne. Akwai wanda shi ba zai iya auren 'yar talla ba. Akwai wanda zai fito ya ce maka ba zai iya auren 'yar boko ba. In dai mace ta yi karatun boko, ba zai iya auren ta ba in ta yi zurfi a ciki. Akwai wanda ya ce maka ba zai iya auren mace take aikin gwamnati ba. Shi ra'ayinsa ne a matsayin shi na ɗan solo da ya san alkhairin solo, ya san sharrin solo, ya ce ba zai iya auren 'yar solo ba. Ba kuma wanda ya isa ya sa shi ya aure ta. Wannan shine. Jama'a ku sani, ba wanda ya isa ya halatta haram, kuma ba wanda ya isa ya haramta halak. Musbahu ya faɗi ra'ayin shi ne, amma zagin da kuke mai, ni abu biyu zuwa uku na fahimta. Musbahu ya yi kuskure na wasu maganganun da aka mai bai kamata ya amsa su ba, a matsayin shi na wanda ya san har yanzu yana cikin wannan masana'anta tamu ta solo, so ya yi kuskuren amsa su. Na biyu kuma, wasu dama suna jin haushin Musbahu. Ko Musbahu ka zo gidan shi matsayinka na namiji, maza sun yi yawa a gidan shi ya kore ka, ko kuma ya zo gidan kin zo gidan shi baki iya rawa ba, ko kuma ya ga baki kawo kuɗi ya kore ki. To yanzu an zo wani gaba da kika samu dama da zaki ci mutuncin shi, shine kuke zagin shi. Amma ba wai don ku ɗan solon ba ku fahimci cewa me yake nufi ba, kuma ba ku yarda cewa abin da yake faɗa gaskiya ba ne. Ko ni Aminu J Town ba zan iya auren mace da take gidan solo ba, ba zan kuma iya auren yar fim ba. Wannan ra'ayina ne, wannan ra'ayina ne. Amma ba ku sani, in na ga dama zan iya cewa zan iya zuwa gidan karuwan ɗauko karuwan aure ta. Wannan ra'ayina ne kuma ba wanda ya isa ya canja mu. Musbahu na kan daidai, ya faɗi ra'ayinsa, ba kuma wanda ya isa ya sa shi ya aure abin da baya so. In ka kana son yar solo, yar uwarka yar solo ce, je ka aure ta. In ka kana son dan fim, je ka aura. Kowa yana da nashi choice din, shi ma ra'ayinsa ya faɗa. Yawwa, ni ban ga laifi a maganarsa ba, ban ga laifi a maganarsa ba. Dama kuna zagin shi, wani yana neman gabar da zai ci mutuncin Musbahu bai samu ba, yanzu dama ta zo, kun kafe shi, kowa ya faɗa abin da ya ga zai iya faɗa. Amma ra'ayi riga, kowa na da irin wacce yake so ya saka. Shi bai da ra'ayin yar solo kuma bai da ra'ayin yar fim.
Wace shawara ko wace matsala ake da shi a gidan solo, musamman ta ɓangaren mata, da idan kana da ƙarfi za ka iya gyarawa?
Na farko akwai shaye-shaye. Na biyu akwai mu'amala ta kusan in ce mu'amala irin ta mata da mata.
Duk ɗan solon da kaji ya zagi Musbahu Anfara, wannan maganar da Musbahu yayi ita ce bata musu ba. Duk wanda zaka ji ya kafa Musbahu yake an fara yana cin mutuncin shi akan maganar da ya to ga gabar da ba sa son jina. Ya ce baya son shaye-shaye, inda zai samu dama abin da zai gyara a gidan wasanni shine lesbian da shaye-shaye. Wannan kalmar ce ba sa so. Wallahi tallahi yan solo ba ku taɓa samun mutumin da yake son ku tsakani da Allah, yake son ranar gobe kiyama ku je wa Allah lafiya, wallahi irin Musbahu ba. Me aibi a wannan maganar da yi? Da zai samu dama matsayin shi na ciyaman din gidan wasa, menene yake ganin ake wanda ba daidai ba yake so a gyara? Ya ce maganar neman mace ta nemi mace da shaye-shaye. Amma kun samu dama kun fito. Musbahu, bari mu gaya maka wani abu.
Majoratin yaran da kaga suna zagin ka, ciyamomin gidan Solo, iyayen gidansu su suke sa suke zagin ka. Saboda ba taɓa mutumin da ya taso a gidan Solo ya samu ɗaukakar da ka samu ba. Kana da ƙalubale a gaban ka. Majoratin wanda kaga suna zagin ka, saka su ake su zage ka wallahi. Kuma ciyamomin su wallahi su suke sa su zage su. Me dalili? Saboda su suna goyon bayan maɗigo da shaye-shaye. Amma kamata ya a ce duk wani gidan wasan da ke Najeriya, in dai gidan Solo ne, ku manna hoton Musbahu a ƙofar gidan, duk uban da zai shiga sai ya tsuguna ya gaishe shi, ya kuma sara masa kafin ya shiga. Kamata ya duk wani gidan drama da ke Najeriya, ku manna hoton Musbahu, ku yi bara sakatuwa ku ajiye a ciki. Bayan mutum ya biya kuɗi ya shiga, ya sara wa Musbahu ya yi gaisuwa kafin ya shige, ko dan wasa ne ko dan kallo ne, saboda ba ku taɓa samun cikakken masoyi irin Musbahu yake amfana ba. Musbahu shine mutumin da yake son ku don Allah don Annabi, yake so ku je ku samu Allah lami lafiya. Mutumin da ya ce shi bai san shaye-shaye da neman mata, maɗigo da luwaɗi, shi abin da yake yaƙi da shi. Ok, saboda idan ba ku tare 'yan luwaɗi a gidan ba, ba a samun kuɗi. In ba ku bar yaran suna shaye-shaye suna abin da suke so na banza ba, ku samun kuɗi. Sai yasa kuke turo yara suke zagin shi. To mu muna tare da Musbahu akan maganar da yi. Kuma kar ku ce wai a ni alkhairin Musbahu na sani ba sharrin sa ba, saboda ni Musbahu mai gidana ne. Duk kuma wanda yake maraba ƙarya ake ce ya san sharrin Musbahu, wallahi alkhairin shi ka sani. Saboda in dai kana alaka da Solo ko kuma kana alaka da harkar media, wallahi in dai ba dan bana bakwai ba ne kai, ka kai shekara 4 5 kana yi, wallahi Musbahu ya taɓa maka rana. So mu muna tare da Musbahu, duk yaron da zai fito ya zagi Musbahu, mu kuma za mu tsaya wa Musbahu wallahi tallahi. Ba kuma dan wani abu ba, saboda alkhairin sa muka sani da kuma kwaɗayin da yake muku na ku je ku haɗu da Allah lami lafiya, ku daina luwaɗi, ku daina lesbian, ku daina shaye-shaye. Musbahu ba ku da masoyin da ya fi shi wallahi. Wato gwamnatin jihar Kano, a wannan ƙalubale ko in ce masifar take tunkaro ku, idan ba ku sani ba bari mu farkar da ku. Ina magana ne akan gwamnatin jihar Kano. Idan za ku tashi akan wannan matsalar ku tashi, kar ku ɗauki abin nan da wasa, kar ku ɗauki abin nan a siyasance, kar ku ɗauki abin nan a'a. Ina magana ne akan wannan abin da yake faruwa na jihar Kano. Yau wa'annan ƙungiyar su rubuta takarda su kai wa gwamnati su ce wane ya zagi annabi. Gobe 'yan wannan ƙungiyar idan kai wata magana ta ci karo da ra'ayinsu ko kuma bambancin haƙidarsu, su rubuta takarda su kai wa gwamnati su ce an zagi annabi, kuma gwamnati ta karɓa. Gobe ka ji wa'annan su ma sun ce to ai shi ma ɗan ƙungiya kaza wane ya zagi annabi, gwamnati ta karɓa. Jama'a, annabi fa ake magana, fiyayyen halitta, annabin rahama Muhammadu Rasulullahi. Yanzu wannan abin an mai da shi siyasa, an mai da shi iskanci. Kawai idan mutum bai ra'ayinka, bai tare da kai a haƙidance, ka faɗi abin da bai masa ba, sai ya rubuta takarda ya kai wa gwamnati ya ce ka ci mutuncin annabi ko ka zagi annabi. Annabi ya koma abun wasa, kalmar zagin annabi ya zama abin da kuke koya wa mutane. Kawai mutum da kayi wata magana da bata mai ba ya ce ka zagi annabi. To wallahi tallahi muna kira gwamnatin jihar Kano, kar ku ɗauki wannan abin da wasa. Shawari na farko da nake bayarwa shine, duk ƙungiyar da suka rubuta muku takarda suka ce wane ya zagi annabi, ku ɗauko wanda suka ce ya zagi annabin, su waɗanda suka rubuta takardan ku zaunar da su, ku ce su nuna muku inda wane ya zagi annabi. In suka kasa kare kansu, ku ci kutuma durin uwarsu, ku je ku ɗaure su. Wannan ita ce hanya mafi sauƙi da za ku bi ku tsaya dakatar da wannan rainin wayan. Yau muna zaune kawai kaga takarda, ai wane sun kai ƙaran wane ya zagi annabi, wane ya kai ƙaran wane ya zagi annabi, wane ya kai ƙaran wane ya zagi annabi. Zagin annabi, ku kawai yanzu da mutum ya yi wata magana sai kawai kunnen ku, saboda ku kunnen ku abin da ya koya muku kawai ya za a ci mutuncin annabi. Har bibiyan karatun mutum kuke ku ji ta ina ne ya zagi annabi ko ya wani kuskure, ku danganta abin da cin mutuncin annabi. Annabin Allah ne ya koma haka, kuma kuna tunanin ba mu shiga uku ba. Kalmar zagin annabi ya koma wasa, kun ɗauki komai ma cin mutuncin annabi. Annabin ne ya koma haka. Jama'a, annabi fa ake magana fa. Wallahi ina kira gwamnatin jihar Kano ku tashi tsaye akan wannan abun. An maida abun nan siyasa. Kawai wa'annan su rubuta takarda dan ba sa ƙaunar wannan sai ya zagi annabi. Shi ma gobe mabiyan su rubuta takarda su ce ai malamin suwana ma ya zagi annabi. Annabin Allah ne ya koma haka a wajen ku. Wannan ita ce gata da soyayyen da za ku ma annabin da ya kawo muku addinin, siyasantar da lamarinsa. To Allah ya sa mu dace. Amma wallahi ina kira gwamnatin jihar Kano, in za ku tsaya akan wannan lamarin ku duba. Kar ku bari a ci gaba da wannan abin, rainin wayo ne. Annabi ya wuce haka wallahi. Hankalin mutane har yanzu bai zo kan abin da nake faɗa ba. Ku tsaya ku lura da abin da nake faɗa, kar a maida wannan abin siyasa.
Sarkin yaƙi, kaga ƙaran nan da na ji yanzu nan? Wala na yi tunanin harin da aka ce Trump zai kawo ne ya fara kawowa.
Wai na yanzu na waye?
Na yanzu yanzu wallahi. Jama'a, yanzu nan muna tafiya muka ji ƙara. Mu mun yi tunanin wallahi Ce Trump din ya riga ya kawo harin ne, saboda mun ga ana ta yaɗa wai shugaban ƙasan America wai zai kawo hari, wai ana ta kashe Kiristoci ko?
To, duk kawo hari, mu da muke jiran tashin alkiyama.
Ni na rantsa da Allah da Annabi.
Wani hari kuma.
To ai ni baka san ma me yake burge ni ba. Ina harin da zai kawo irin shi ne ake kaiwa Ukraine, nake ganin.
Ana jefa nukiliya.
Kaga motoci sun kwarrabe.
Shi ne.
To ai ci gaba daga yan gwangwan.
Kawai ka ji gaskiya.
Ai wannan harin da zai kawo, yan gwangwan su fitar su ce.
Wallahi su Jabir ƙauna ne za su
Kuma za su fita. Kuma ka san abin ba fa kansu biliyan zai kawo ba, mutane ne ba su fahimta ba.
Da dama.
Kuma sojojin Najeriya nan ana biyan salary, manyan su ba sa barin su je su yi fada da Boko Haram da kidnapper, saboda ai an bar su ne. To ai kaga yanzu dama ta zo da kuɗin da ake ba su salary zai yi aiki, sai su je, dama aikin su.
Za su yi faɗa, za su buga gwabza tare da shi.
Ku gaya wa Trump mu tashin alkiyama muke jira a Najeriya, ba abin da ya shafe mu.
Ita kaɗai
An kashe yan uwanmu da safe, an kashe a masallaci, an tara mota an sa musu wuta, an harba bom a kasuwa, an harba a masallaci.
Kenan.
To menene ba a yi ba? Mu tashin alkiyama muke jira kadai.
Kaɗai.
Kuma wannan harin da zai kawo, iyakaci a ƙona motoci ne, yan gungun su ma fitar su ta zo.
Shikenan.
So mu wannan harin ko ya kawo ko kar ya kawo, gutsun uwarsa. Allah ya tsine masa in ya bar mu.
Fasa kawo ta.
Wallahi ya kawo.
Ya kawo kawai.
Mu da muke jiran tashin alkiyama, ran da kowa zai fita da gudu bai san ina za shi ba.
To.
Muna nan muna jira, bismillah ya zo. Dama sojojinmu suna nan, sun iya aiki, ga training. Maimakon ku tura su daji su kashe kidnappers, sojojin yaran su suna da mora, amma manyan sun hana su. So kaga yanzu manyan ai ba ku isa ku yi munafurci akan wata ƙasa ba, dole ku bari su je su yi aiki.
From.
Lokaci ne da kowa zai gane yayi training. Ni na rantse da Allah bana bakin ciki da wannan hari. Allah ya tsine ma uwarsa in bai kawo ba.
Ya kawo kawai.
Mu da muke yanzu na ji ƙara, wallahi muna tafiya muka ji ƙara, muka yi fakin muka leka, wallahi mun ɗauka ya fara kawowa ne, ashe tayan wata mota ce ta fashi.
Eh.
To Allah ya kawo sa lafiya.
Amin.
To jama'a, bari in gaya muku dalilin da yasa ni bana tsoron America su kawo wa Najeriya hari da suke faɗa za su yi. Dalili na farko da bana jin tsoro shine muna da wannan abu. Wani abun wani inyamuri ne ya haɗa shi a Enugu. Wannan rocket ne. Na farko. Na biyu, akwai wani da ya fito, wani jarumi sadauki ya fito a jihar Bauchi, gashi nan.
Wallahi jirgin yaƙi tana sama in ba kibiya ne da sauko ta ba.
Ya yi rantsuwa da Allah ya ce kibiya zai ringa harbo jirgin America.
Kibiya. Kibiya Ba ma wai wani bindiga a daka a bar banza da muke harbe shi ba.
Suna faɗuwa. Wato bari in maka wani abu.
Kibiya.
Kun ga wannan abin da yake faruwa? Wallahi ku mai da shi wasa ma, ku ta dariya kuna nishaɗi. Kakka bari kana ɗan Najeriya. Kai ba kuɗi ba, kai ba kwanciyar hankali ba, kai ba tsaro ba, sannan baka nishaɗi. Sai yasa mu duk abin da aka kawo mukan mai da shi abin nishaɗi saboda mu rage wa kanmu pressure da tension. An kashe mana yan uwa a masallaci, an kashe mana yan uwa a kasuwa, an bi su gida an buɗe musu wuta. Yan uwanmu a hanyar Jos an tare su, an kashe yan maulidi a hanyar Jos, an tare yan ɗaurin aure a Jos an kashe, an kashe mutum a Zamfara, an tare mota a Zamfara da musulmai an sa wuta. Amma saboda rashin adalci, a ce wai za a kawo wa Najeriya hari, America na complain cewa wai ana kashe Kiristoci. Idan banda abin da ya faru a Benue Makurdi na kwanaki da aka ce wai an kashe Kiristoci, ni ban taɓa jin labarin inda za a ce wai an tare Kiristoci an buɗe musu wuta ba. Amma mu za mu iya gaya muku inda aka kashe musulman mu sama da mutum 20, mutum 30. Amma saboda har wasu suna murna wai America, Allah ya tsine mu wanda bai kawo mana hari ba. Malam, a matsayinka na musulmi, in dai ka yarda da musuluncinka, to dama ka yarda da cewa akwai jarabawa. Wanda Allah ya turo shi da addinin gaba ɗaya shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu kalan ƙalubalen da bai gani ba, babu kalan masifin da bai gani ba, babu kalan yaƙin da bai yi ba. Sai kai ne kake tunanin ka ci banza zaka kwanta a gida. Ai ƙalubale yanzu muka fara gani. In dai mun yarda da musuluncin da muke, to mun shirya wa kowane ƙalubale. Mu dai musulmai ne, kuma muna so mu mutu a musulunci, kuma muna so Allah ya tashe mu ranar gobe kiyama a matsayin musulmai. So duk wata ƙalubale da za mu samu don addinin mu, mun shirya mata wallahi tallahi. Ba wani abin da wani America waye kai malam, ka dogara da Allah, ba mai yi sai Allah, ba wanda yake kashewa sai Allah. Yawan America sun turo bom din, wanda zai mutu ne zai mutu, wanda zai rayu dole sai ya rayu wallahi. Wanda zai rayu sai ya rayu. Allah ya tsire mu uwar wanda bai kawo mana hari ba. Wannan shine kawai. Yanzu yanzu muka samu labarin ashe maganan harin da America cewa ta kawo Najeriya wai prank ne. Eh wallahi wai prank suka mana. To Allah isa. An ja mana rai.
Wannan ja mana ran da kuka yi, Allah sai ya mana hisabi da ku. Kun ja mana rai. Eh, Allah isa. Mun gama shiryawa, 'yan gwangwan sun shirya, masu yanka mota sun shirya, za a samu scrap don gutsun uwarku kun ce prank ne. Allah isa.
To alhamdulillahi jama'a, da Allah duk wanda yake son ya ji ainihin gaskiyar abin da yake faruwa akan case ɗin DCP Abba Kyari, to zai iya tsayawa ya saurari wannan bidiyon. Tsawon shekaru mun san ana case da DCP Abba Kyari da hukumar NDLEA, ko kuma in ce da gwamnatin Najeriya ma gaba ɗaya. To a wannan rana ita ce ranar da zan iya gaya muku abin da na gani da kaina, abin da ido na ya gani, kunne na ya ji, kuma aka yi shi a gabana. Za ku ga ina cikin farin ciki. A in kun kalli hoton da na sa a sama, za ku ga mu tare da DCP Abba Kyari. Wannan hoton ba ko ina muka yi shi ba, mun yi shi ne a kotu. A jiya mun samu daman halartar zaman kotu na case ɗin da ake yi da DCP Abba Kyari a cikin nan garin Abuja. Alhamdulillahi, DCP Abba Kyari dai kowa ya san wane ne shi. Wani ɗan sanda ne wanda ba mu da irin shi a cikin Najeriya, musamman mu 'yan arewacin Najeriya muna alfahari da shi, muna alfahari da shi. Kuma har yanzu da baya aiki yake hannun jami'an tsaro, ba mu daina alfahari da shi ba saboda gudunmuwan da ya bawa Najeriya, musamman mu 'yan arewacin Najeriya. Jama'a, jiya mun samu damar halartar zaman kotu. An ɗau tsawon shekaru ana wannan dambaruwa ta shari'a tsakanin Abba Kyari da gwamnatin Najeriya. Amma fa a wannan satin da nake muku magana shine satin kaɗai da kotu ta ba wa Abba Kyari dama ya yi magana da bakinsa. Duk tsawon wannan shekarun da aka yi, wanda suke kara su suke kawo hujjoji, su suke kawo dalilai, su suke kawo tuhume-tuhume da duk abin da suke so. Amma yanzu shari'a ta ba da dama Abba Kyari ya yi magana ya kare kanshi akan tuhumar da ake masa. Duk da mun sani laifin da ake tuhumar Abba Kyari, dokar ƙasa ta ba da damar a ba da belin shi tun shekarun baya, amma saboda mugunta da zalunci da kuma wata makarkashiya da aka shirya na ana so a ga bayan bawan Allah nan a zalunce shi, sai yasa kotu ta ki ba da dama. Amma alhamdulillahi, a kotun da ake wannan shari'a yanzu mun kyautata zato wannan alkali, kuma muna ƙara kyautata zato wannan alkali cewa alkali ne adali kuma zai mana adalci akan wannan kes. Jama'a, kotu ta bawa Abba Kyari daman yanzu ya fito ya kare kansa. Alhamdulillahi, jiya an yi zaman kotu kuma mun ga abin da muke so mu gani. Mun ga inda gaskiya ta yi halinta, mun ga inda gaskiya ta yi halinta. Jama'a, wanda ba san fa waye Abba Kyari ba, wannan shine DCP Abba Kyari. Wannan shine DCP Abba Kyari. Wannan magazinin da kuke gani, akwai abubuwa na 'yan ta'adda wanda suka addabi Najeriya sama da mutum dubbanni. Nasarorin da Abba Kyari ya yi complete ɗinsa yana cikin nan wajen. Wallahi jama'a, da ina da damar da zan ce wa kowa ya mallaki wannan takardar saboda ya san wane ne Abba Kyari, wallahi da na baku. Da ina da damar raba muku wannan takardar, wallahi ku karanta ku ga abubuwan da Abba Kyari yawa ƙasar shi Najeriya, wallahi da na raba muku. Jama'a, ina da abubuwa da yawa. Abba Kyari dai yanzu an zo matakin da ake tuhumar shi akan wasu kadarori da ake maganar cewa ya mallake su kuma sun fi ƙarfin samun shi. Amma alhamdulillahi, kotu a jiya gaskiya ta yi halinta. Wannan maganganun suna da yawa. Wannan bidiyon na farko ne. Bari in fara muku magana a na biyu, in gaya muku abin da na gani a kotu. Na tabbata duk masoyan Abba Kyari, masoyan Najeriya, masoyan gaskiya, wannan bidiyon da zan yi sai ya muku daɗi kuma sai kun yi alfahari da shi insha Allah.
Jama'a, bari in gaya muku tuhumomin da kotu take yi wa Abba Kyari, wanda wannan maganar da nake gaya muku, ina gaya muku maganar da aka yi a gabanmu ne, mu shaidu ne, muna cikin kotu. Kamar yadda kuke ganin hoton mu, bayan fitowa daga kotu muka samu muka yi hoto da mai girma DCP Abba Kyari. Abin da nake gaya muku, abin da na gani da idona ne, ba wani ya ban labari ko a jarida wani na gani ba. A'a, ni ne witness da kaina, na shiga kotu a ran da ake wannan zama kuma na gani. Cikin manyan tuhume-tuhume da kotu take yi wa Abba Kyari, babban tuhumar da take mai shine akwai tuhuman da ake masa na cewa akwai wani katafaren fili a cikin birnin Maiduguri wanda wannan filin ana zargin cewa mallakinsa ne. Wani fili ne? Shine filin polo na cikin ƙwaryar Maiduguri. Filin polo na cikin ƙwaryar Maiduguri, ana tuhuman Abba Kyari da cewa wai wannan filin polon filinsa ne. Jama'a, tun kafin a haifi Abba Kyari wannan filin polon yana nan kuma mallakin gwamnatin jiha ne. Kamar yadda jihar Bauchi tana da filin polo ƙarƙashin gwamnatin jihar Bauchi, haka gwamnatin jihar Plateau, ma'ana Jos, muna da filin polo ƙarƙashin gwamnatin jihar mu, haka jihar Gombe na da filin polo ƙarƙashin gwamnatin jiha, haka Maiduguri tana da filin polo ƙarƙashin gwamnatin jihar Borno. Amma an ɗauki wannan filin polo an ce wai mallakin Abba Kyari ne, wanda mutanen da suke tuhumin Abba Kyari da cewa filin polo nashi ne, babu wani takarda da suka gabatar wa kotu ƙwaya ɗaya da yake nuna shaidar cewa akwai sa hannu ko kuma sunan Abba Kyari akan filin polo. Kawai an shato an faɗa saboda a ci zarafin wannan mutumin. Wannan maganar da nake gaya muku, inda a bayan ido na aka yi, zan karyata in ce ya za a yi mutane masu ilimi da hangen nesa, masu bincike kamar gwamnatin jiha, a ce wai su ne yau a gwamnatin tarayya, a ce wai su ne yau suke gabatar da karan cewa wai Abba Kyari ne ke mallakin filin polo. Da ake karanto wannan tuhuman, abin dariya ya bani. Abba Kyari ya tashi ya ce musu to yana so su bashi takarda a hukumance, a gwamnatance, ko kuma a kowane tsari da yake nuna cewa wannan filin mallakin shi ne.
Filin nan tun kafin a haifi Abba Kyari akwai wannan filin polon, kuma ƙarƙashin gwamnatin jihar Borno yake. Amma yau kawai saboda ana so a tozarta wannan mutumin, saboda an shirya yi mai ƙazafi, ana so a ga bayan shi, duk gudunmawa da ya ba wa Najeriya ba a gani, saboda mu ba mu san alkhairi ba. Yau an ɗauko filin polo ana maganan cewa filin polo na Abba Kyari ne. Bari in kawo muku bidiyo na gaba wanda zan gaya muku irin tuhume-tuhume da ake wa Abba Kyari akan wasu account account na banki da irin kuɗaɗen da ake kira ake maganan cewa ta yaya mallake su, kuma wallahi a gaban kotu sai da ya warware komai. Zan faɗa muku adadin kuɗaɗen da aka samu a account ɗin DCP Abba Kyari. Tun a lokacin da aka fara case da Abba Kyari, mun ji labari wasu jaridu suna ta bugawa an samu miliyan 100 kaza a account ɗin Abba Kyari, account ɗin shi da an samu miliyan 30 a ciki, account ɗin shi da an samu miliyan 270 a ciki, account ɗin shi da an samu miliyan kaza a ciki. Jama'a, wannan ba gaskiya ba ne. Abin da zan gaya muku shine adadin abin da aka samu a cikin account ɗin shi wanda a kotu aka bayyana. Wannan abin ni shaida ne, ina gaya muku abin da aka yi a gabana ne, ba wani ya ban labari ba, ba kuma a wani jarida na gani ba. Abin da aka samu a account ɗin Abba Kyari na Sterling Bank, an samu 88 naira a ciki. Abin da aka samu a account ɗin Sterling Bank na Abba Kyari, an samu 88 naira a ciki, kuma account ɗin ya kai tsawon shekara 10 ba a amfani da shi. Account ɗin shi na GT Bank an samu 366 naira a ciki. Account ɗin Abba Kyari na GT Bank, abin da aka samu a ciki shine 366 naira a ciki. Sannan account ɗin shi na UBA Bank, shine salary account ɗin shi, an samu naira 2,900,000 a ciki. Jama'a, ina so ku gane abin da nake faɗa. Account ɗin Abba Kyari na UBA Bank shine account ɗin da gwamnati take mai salary, ake bashi allowance da duk wani hada-hadan da yake a ciki. Shine kuɗin da aka samu a cikin account ɗin a daidai lokacin da aka kama shi ake tuhuman shi, naira 2,900,000 shine aka samu a ciki. Amma an fito an ce an samu naira miliyan 270 a ciki. Jama'a, bari in gaya muku lissafin da aka yi. Account ɗin nan yanzu shekaran shi 23. Account ɗin Abba Kyari shekaran shi 23. Account ɗin shekara 23. Da naira 10, 1,000, 10,000, 5,000, miliyan 1, miliyan 5 da ya shiga cikin account ɗin, shine aka yi lissafi an samu miliyan 200 a ciki. Kar ku manta, wannan shine salary account ɗin shi. A cikin gwamnati take bashi allowance. Sanin kanmu ne Abba Kyari yana zuwa gari gari, gwamnoni ne suke kiran Abba Kyari cewa ga matsalar da muke fama da shi a garin mu waje kaza, dan Allah ka zo. Idan Abba Kyari ya je yayi winning ɗin, ya je ya musu abin da ya kamata, akwai irin kyaututtuka da Abba Kyari yake samu daga gun gwamnoni, gun sanatoci. Kar ku manta fa, Abba Kyari shine mutumin da majalisar Najeriya ta taɓa gayyatarsa saboda ta bashi award na karramawa saboda ayyukan da yake yi wa Najeriya. Abba Kyari fa shine mutumin da gwamnatin Najeriya gaba ɗaya, majalisar Najeriya ta gayyaci Abba Kyari, ya je gaban ta ya tsaya, suka jinjina mai, suka mai godiya da fatan alkhairi, suka ɗauke kyaututtuka suka bashi har da karramawa. Wai account ɗin da yake amfani da shi shine aka irgo kuɗin da ya taɓa shiga tun daga ran da ya buɗe account ɗin shekara 23 zuwa ran da aka kama shi, shine ake lissafin an samu miliyan 200 da. Maimakon a fito a gaya mutane cewa a'a, wannan kuɗin da ake tuhuman shi da shi an samu account ɗin shi tun daga ran da ya buɗe account ɗin kafin ma ya shiga aikin ɗan sanda, kuɗaɗen da yake shiga da lokacin da yake business ɗin shi da wasu abubuwa, su ne aka tara jimillan su ya ba da naira miliyan 200 da. Amma saboda a tozarta shi ne da wulaƙanta shi, sai aka fito ake nuna wa Najeriya cewa immediately a cikin wannan account ɗin nashi ne aka samu wannan kuɗin a kwance. Wallahi jama'a, Allah ya isa. Kuma jama'a, abin da zai baka mamaki ba, da aka fito ana tuhume tuhume na wayannan kuɗaɗen da ake zargin cewa akwai account ɗinsa, da kotu ta ba wa Abba dama, Abba Kyari dama ya tashi ya faɗa mata sahihin abin da yake faruwa kai, da ya fito ya zano wannan bayanin da na muku, su ba wayanda suke tuhuman shi ba su iya tashi sun cewa kotu ƙarya ba ne. Su da suke tuhumar shi na cewa an samu miliyan 270 a account ɗin shi, da ya fito ya gaya wa kotu ga yadda tsarin yake, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, ga abin da ke account ɗin shi, kotu ta duba ta tabbatar da abin a rubuce gashi, ba fa su iya tashi su cewa kotu ƙarya Abba Kyari yake ba. A'a, sun yarda da gaske ne, kawai kazafi ne da cin mutunci da aga an.